Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ya ji an ce mazinaci ba shi da mata face mazinaciya. To shi abin da yake tambaya, ko da mazinacin ko mazinaciya sun tuba, wai ba za su taɓa auren kamalallen mutum ba, dole sai wannan mazinacin za su aura kenan?
Wannan magana akwai gyara a ciki. Asalinta Allah ne ya ce a cikin Suratul Nur aya ta 3: الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك حرم ذلك على المؤمنين. Kalmar la yankihu ba tana nufin nikahu na aure ba ne. Azzani la yankihu ai azzani la yata'u ne, kamar yadda Ibn Kathir ya fassara. Mana mazinaci wato baya samun saduwa da mace sai mazinaciya ko dai mushrika. Hiya allati tutawi'uhu, daga mutawa'a ne, ta bashi dama ya sadu da ita. Duk matar da ta ba da dama wa mazinaci ya kwanta da ita, ita ma mazinaciya ne. Kuma ba mai wannan ɗabi'ar daman sai in mazinaciya ne ko kuma mushrika. Don haka kalmar la yankihu ba ana nufin mazinaci ba zai taɓa auren mace ba sai mazinaciya ba, ba haka ake nufi ba. Ba wai ana nufin cewa kenan duk inda ka ga mazinaci, in je ka ga matarsa, to ita ma mazinaciya ne, ba haka ake nufi ba. Sufyan ibn Sa'id al-Thawri da ya zo kan ayar sai ce an nikahu huna ba la yankihu nan ba ana nufin an nikahu ba ne, ana nufin alwat'u ne, ana nufin aljima'a ne, ana nufin saduwa ne. Don haka namiji mazinaci ba zai sadu da mace ta ba shi dama ya sadu da ita ba sai yar uwarsa mazinaciya ko mushrika. Haka ita ma mace, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne ita ma a wajen mijinsu, to amma tsarin ɗakinta wai yana bayan ɗakin girki ne da wajen wanke-wanke, inda windon ɗakinta yake kenan. To ta ce duk da abokiyar zamanta take girki, ta ce ba ta da saki a ɗakinta, ana damunta, a jikin windonta take yin daka, a nan take zama, ko da aikin abinci ne, ko da ta yi baƙi ba ta tashi a wurin, da ai ta damunta dai. Ta yi wa mijin magana, ya yi wa abokiyar zamanta ta magana, taƙi yaƙi. To shine take nema don Allah ya za ta yi a bata shawara.
Shawara, ita ma ki mata magana, ki ce wance abin da kike ana cutar da ni, ana shiga haƙƙina, ko za a iya canja wani wuri? A iya canja wani wuri. In kin rikito rikicin, watakila mijin ya sa baki. Amma akwai cutarwa, akwai shiga haƙƙi in dai akwai wani guri. Sai dai kuma in irin gidajen nan ne matsatsun gidaje bayan da za a yi, to kaga ya zama larura kenan, wallahu alam. Ki sa mijinki ya mata magana, in bai yi ba ke ki mata magana, amma kar ku yi faɗa. Allah ya kiyaye. Na'am.
Allah ya saka.